Abba Kabiru Yusuf ya shiga jam'iyyar APC a shiga wacce za a ce bai nazarce ta bai shiga. Ba don komai ba, akwai fitintunu wanda tun kafin ya shiga daman fitintunun tana ruruwa a APC, wanda duk wanda ya san Abdullahi Umar Ganduje yadda yake tafiyar da siyasarsa, baya iya kashe rigingimun cikin gida. Yana managing ɗin rigingimun cikin gida ne wanda duk wanda ya san me siyasa take tafiya, banda dama da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya samu, da tunin gidansa ya fara rushewa a siyasance kamar yadda gidan Shekarau ya rushe. Abin da ya sa na ce kamar yadda gidan Shekarau ya rushe, Shekarau mutumin kirki ne, ya yi gwamna, yana daga cikin gwamnan da in za ka lissafo 'yan aljanna ma a jihar Kano yana daga ciki, ya taimaki mutane ta inda ba a zato, ya gina mutane. Amma da aka zo baya kan madafin iko, sai ya bar gidansa ya zama shi baya shugabanci, sai ya bari jagororin gidan suna jagorori. Akwai bambancin shugabanci da jagoranci. Jagoranci zaka nuna mutane yaya za su yi, ina ne mafita, ina ne kaza. Shugabanci shine zaka nuna mutane ya za su yi kuma zaka hukunta su. To sai ya zama gidansa baya hukunci, sai ya zama duk group Ba tsayayya.
Ba tsayayya dai.
Duk group ɗin da suka fi ƙarfin wasu sai su kau da su, tunda harkar duk biyan buƙata ne. To wasu sai su kau da wasu, wasu sai su kau da wasu. Da haka gidan Shekarau ya tarwatse a siyasance. Sai gidan Abdullahi Umar Ganduje wanda yake kan gwamna, in ka kula mukame da tafiyar da gidan kusan kaso uku ne, ko in ce kaso huɗu. Murtala shine ya fi structure local government, portfolio local government, shi ya kafa su, yaransa ne da sauransu. A mukamai a wajen Ganduje ana iya bayar da su ko ta alfarma ko ta wajen matarsa. Kaso na biyu kenan. Kaso na uku in ka ɗauka, za ka ɗau Abdullahi Abbas, shi ma ya abin nan ɗinsa a gidan Ganduje ya kawo wayanda ya kawo. To za ka tarar da gidan kuma shi idan ka dubi Ganduje yana ƙoƙarin sai ya mallaki kowa, ko da wannan zai zo masa da buƙata zai soki wancan ya ce ba wancan yake ba, wannan ɗin ma in ya zo zai soke shi. Ƙarshe dukkan su biyu ba su yake yi ba, na ukun yake yi. Kuma zai iya yanke hukunci, Murtala ko Gwaggo ko Abdullahi Abbas su zo su rushe. To wannan duka ya tafi wanda ya dinga gidan nasa abubuwa suna ruruwa na rigima. Idan ka dubi faktan Barau, kaga shi ma Barau ya zo yana kafa mutane, amma bai yi gida ba, amma kamar yana tanadan gidan. In ka kula kowane local government Barau yana gina mutane da sauransu a siyasance, yana samun musu mukami, amma bai fara gina gidan nasa ba.
Shi ma dai dole a sa tukunyarsa a APC.
Dole a sa tukunyansa. Tukunyansa ita tafi yanzu ma a kan gaban APC, tunda shi yake iya samo mukami daga federal government, shi yake iya samo aiki daga federal government. To in ma zaman da aka yi da Abba da federal government, zaka ga Barau suka yi considering, ko Ganduje ba a zauna da shi ba. To zaka ga cewa dole ka yi amfani da gidan Barau, shi ma wani murhu ne mai zaman kansa a jihar Kano. To amma idan ka dubi shi mai girma gwamna Abba da ya shigo, akwai rashin ƙwarewa na iya managing ɗin mutane.
Gwamna guda.
Gwamna guda, ka gane cewa gwamnati daban, siyasa daban. Takun mutum na ɗaya zaka ga cewa misali yanzu wannan rabon da aka zo yi shi ya fara haddasa wa kansa rigima da kansa. Rashin ƙwarewa ne. Ba za ka iya zuwa mutane suna tafiya ga yana daga cikin abin da yake raba kan mutane shine fifita wasu akan wasu. Yayin da ka fifita wani, to kana ka sa wancan shakku, ba ka san shi ne ko shi capacity nsa bai kai ba, zai dinga tambayoyi da yawa. To kamata a ce da a ce mai girma gwamna yana da ƙwarewa, zai bar kowa yana da 40%. Ta ƙarƙashin ƙasa zai iya tura waɗanda yake so ya ƙara musu 20% ɗin, zai ce ku ba wa yara na 20% ɗin ku sako muku ta ɓangare na. Kaga wannan abu ne silently, ba wanda ya shina, amma sai aka je aka zauna, sai shi Alhassan Ado Doguwa ya cewa an ba wani, an ba wani, shi ba a bashi ba. Kaga da ya fara lissafo mukamansa, yana daga member a NEC, yana kaza kaza, to kaga yana ganin ya isa ba a yi da shi ba.
To za ka tarar da irin wa'annan wa'anda suke ganin sun isa. Misali, idan ka ɗauko Gawuna, ban ji shi ma an bashi wannan 60% ɗin. To ragowar mai suka fi shi ne ɗan takarar gwamna, sai dai kawai ka ce ƙila ba shi da wani cikakken babban mukami, ko ka ce a ba shi da kuɗi, wannan shi ne. Amma a siyasance kimarsa ta kai ita ma a bata 60% ɗin, wanda rashin bashi shi ma zai ji wani ciwo a zuciyarsa.
To ɗan ga kamar a dunkule kana so ka ce wannan 60-40 da gwamna ya jagoranta aka a Kano za ta iya bashi matsala?
Za ta iya bashi matsala. Na biyu, idan ka dubi hatta shi ɓangaren 60 ɗin nashi, ai ba mutanensa ba ne.
Waɗanda aka ba 60.
Har yanzu ba nasa ba ne. Har yanzu su ba san makoman kansu ba, shi ma bai san makomansa a wajensu ba, saboda mutanen Kwankwaso ne, buƙata ce ta kawo su. Bukatar nan da ta kawo su, idan fa bata biya ba, za su bar masa mukaminsa su tafi. Taron nan da aka yi ya nuna cewa gwamna ba shi da mutane, kuma tun farko mun faɗi wannan.
Wannan taron na
Wannan taron da aka yi na APC ya nuna cewa gwamna ba shi da mutane. Mutane mafi yawanci na Kwankwaso ne, ko mutanen ƙasa su ne na Kwankwaso, kuma har yanzu na Kwankwaso ne, amma shi ya ebi mutane ne na tsakiya ya tafi da su. To su ko ba za su iya masa aiki ba sai ya biya, kuma dublin zai biya. Don yanzu misali sun zo sun fitar cewa kowane local government a kai mota 50-50, sun bayar da kuɗi in dala suka bayar da kuɗin. Kuɗin bai kai ma miliyan 5 Na zuwa taro, each local government in dala suka bayar, amma kuɗin bai ƙarasa ma miliyan 5 ba.
Na zuwa taron.
Shi kuma kuɗin siyasa ana yi masa Wannan kuma siyasa ne ai.
Baka ciki ka san adadin.
Ita kuɗin siyasa ana yi masa aski ne guda uku. In daga federal government ya zo, ana yi masa aski huɗu. In daga state ya zo, ana yi masa aski uku. To in ka ce duk mazaɓa 100,000, akwai mun a local government ɗin da suke mazaɓunsu su kuma 13 ne, kamar irin municipal, wasu 12, akwai masu 15 ma a Kano, kamar irin Warawa. To irin wayannan abubuwan nawa nawa za a raba?
Sai su raba 80-80.
To aski nawa kuma aka yi musu a hanya? Dole wayannan aski a wajen ɗan siyasa ya halatta wa kansa. To dole sai gwamna ya san irin wayannan, amma da yana da mutane, su za su yi volunteer su kawo kansu.
Ɗan ga wannan kalma tana ba mutane mamaki, a ce gwamna ba shi da mutane ko ba shi da 'yan siyasa, bayan ga 'yan siyasa nan zagaye da shi.
Ka gane cewa mutane ba nashi ba ne, na Kwankwaso ne ya ɗauko.
Har yanzu bai mallake su ba.
Bai mallake su ba. Ba ka iya mutane ba kaman gyaɗa ba ne. Ko gyaɗa akwai lokacin season, in ka je ba za ka samu, in season ɗin ya wuce ba ka samu adadin da kake so ba. Mutanen sun zo ne kwaɗayi ya kawo su ko biyan buƙata, saboda na sha faɗa cewa suna ganin kamar Kwankwaso ya yi blocking ɗin Abba, ya hana Abba alkhairi. To yanzu bari su je wajen Abba su samu kuɗi. Na ɗaya. Na biyu, suna cikin wahala. Na uku, suna neman mafita, kuma yanzu mafita a wannan rayuwar kowa ya san kuɗi ne na farko kafin wani abu ya biyo baya. To wannan dalilan, idan ba su samu wayannan dalilan ba, ba za su iya zuwa ba. Sai yasa idan ka kula, amma abin da ya kamata a tuhuma shi gwamna, wayanda ya kamata ya tuhuma shine ina 'yan majalisar tarayya, ina 'yan majalisar jiha, ko ba su da kuɗi, don me ba su ciwo bashi ba? Yanda aka ga mutanen Babbanyo, yanda aka ga mutanen Abba Bichi, yanda aka ga mutanen me yake da suna Murtala Sule Garo, yanda aka ga mutanen ragowar mutane da suka yi organizing, suka fito da mutane suka ɗinka musu kaya, me yasa ba a ga 'yan majalisun tarayya da suka bi gwamna ba su yi masa wannan karan ba, ko da bashi ne su ciwo in ba su da shi? Me yasa ba a ga wayannan 'yan majalisar jiha ba, ko da bashi ne su ci? Ba za su ci ba, saboda me? Kuɗi suke nema a wajen gwamna ya ba su su yi aiki, tunda shi ma ana tuhuma cewa kuɗi ya karɓo a wajen shugaban ƙasa.
Jira suke ne sai an ba su.
Jira suke sai an ba su. To duk lokacin da kake jira sai an baka kuɗi, aikinka zai maka tsada, kuma ba dole aikinka ya yiwu ba. Ko ka bayar da kuɗin, ba dole a yi maka aiki ba. Kamar mutum ne misali ya ɓace yana jin yunwa, ya kwana bai ci abinci ba. Idan ka kawo masa abincin da zai ci na kwana 2, ba zai bayar ba. Zai yi tunanin cewa idan ya ci na kwana ɗaya, ya bayar da na kwana ɗaya, gobe in ya rasa ba. To da haka duk kuɗin da zai bayar a yi masa aiki, dublin zai ya ba wa wayanda za su yi aikin, ya ba su wayanda za su ba wa kuma.
Yanzu ɗan ga an ka kalli jam'iyyar APC da jagororinta waɗanda aka tarar, irin su Ganduje, su Barau, su Murtala da ɓangaren Abba.
Yanzu za a iya cewa duk wannan bambance-bambance ya ƙare, za a sa APC a gaba?
Akwai bambance-bambance nan gaba. Abba abu ɗaya zai iya yi ya sha, kuma zai ɓata mutanensa. In bai yi wa 'yan APC wannan ba, ba za su mara mar Shine duk takarkaru ya ba 'yan APC.
Abu ɗaya.
'Yan majalisar tarayya.
'Yan majalisar tarayya, 'yan majalisar jiha, sanatoci. Idan bai yi haka ba, zai samu matsala. Shi in ya so ya ji da mutanensa, saboda yanzu wallansa ya fito, sun fahimci cewa ba shi da mutane. Shi ma kansa kuma aikinsa yana ƙaryata maganansa. Abin da nake nufi, shi kansa ya ce ya bar Kwankwaso, amma bai rabu da Kwankwasiya ba.
Ta yaya?
Yawwa, kowa ya ga cewa yanda yake sa jar hula, kowa ya ga cewa har yanzu bai faɗi aibin Kwankwaso ba. To kaga Kwankwaso ma'ana a'a, ina nuna maka Kwankwaso ma'ana alkhairi ne, tunda har yanzu bai faɗi aibin Kwankwaso ba, har yanzu kuma yana sa jar hula.
Kar a ce
Ya yadda cewa Kwankwasiya alkhairi ce, ya yadda Kwankwaso alkhairi ne. Me dalilin bari?
Ko ba za a ce dattako yake ba?
Ba maganar dattaku a harkar biyan buƙata, duk harka ce ta biyan buƙata. Ai masu hankali da masu ilimi za su tambaya me dalilin da ya sa ya bar Kwankwaso. In har ya bar jar hula a kansa, in har mutanensa suna sa jar hula, ashe wannan jar hula tana da manufa, tana da ma'ana, tana da wani abu mai kyau. Dan da abu ne na banza, ba abu ba ne mai kyau, da ya cire ta, da ya barranta kansa da Kwankwasiya. Amma har yanzu suna nasabta kansu da Kwankwasiya, wanda a tafiyan ma APC din akwai matsala. Duk tafiya idan ya zama ana raba sunaye, ba a cin nasara, haɗa sunaye ake. To mafi inganci a wajensa, mafi rinjaye, tunda kowa tabbatar shi ba shi da gida, shine koma kan structure Abdullahi Umar Ganduje, ya narke ya zama shi ma ɗan Gandujiya.
Kawai shine mafita.
Wannan shine mafita, amma watakila yana jin kunya.
Kunyar me to zai?
Al'ummar jihar Kano, wanda sunan Gandujiya a wajensu shine ƙwace, babakere, cinye dukiyan al'umma, cinye kuɗin marayu. To yana jin tsoro ko yana jin kunya ya kai kansa a ambace shi da Gandujiya, kuma wanda dole sai ya haka, tunda shi ba shi da gida, kuma ba a gina gida a tsakiyar teku a lokaci guda.
Ɗanga, Sanata Barau, kusan an ga yadda ya ɗan farewa gwamna, ko ina gwamna ya sa kafa za ka ga Barau a wajen. Me ka fahimta ga wannan?
To shi kullum za ka yi analysis ko za ka yi harshashe, sai ka dubi me tarihin mutum. Na farko, ƙila Barau yanda muka shina ba mutum bane mai rigima. Barau ba shi da tarihin rigima. Barau yana da tarihi na biyayya, ko da ana munanta masa. In ka kula a harkar Gandujiya, an yi structure gaba ɗaya, Barau ko kaba ba yi da structure, kuma ƙarfinsa ya kai a ce yana da ita, amma ya haƙura ya shanye. Za ka ga duk waɗanda suke yaran Barau ne ana cire su, ba a ba su muƙamai a lokacin, amma duka Barau ya shanye ya haƙura. To za ka yi masa adalci cewa Barau zai iya biyayya, amma idan ƙila sun yi wani sharaɗi, ko kuma yana zaton sharaɗin zai biyo baya, shine cewa zai tallafa wa Abba ya kai ƙarshe, amma ƙila shi zai iya ba wa takarar gwamna. Amma idan Barau ya fahimci babu wannan, zai koma kan buƙatarsa ta da ne, tunda shi zaɓensa za a fara yi. Ƙila idan ya ci zaɓe sai ya juya wa Abba baya. Wannan duka harshashe ne na siyasa.
To Malam Umar Labaran Ɗanga, mu kalli Kwankwaso. Kwankwaso ya yi shiru kwana 2, ba maganar ta magana ba, ma'ana ana ganin kamar jam'iyyar ta NNPP da matsala, Abba wannan ya kafa hujja ya bar shi. Kana ga Kwankwaso wai an tatike shi kenan yanzu, ya tafi kenan, ya fita daga lissafin siyasa, ko kuwa da sauran?
Kwankwaso ba shi da jam'iyya, kamar yadda kowa ya shina ba shi da jam'iyya. NNPP ba jam'iyya ba ce. Duk jam'iyyar da ake ta rigingimu ba za a kira wata sunan jam'iyya ba. Kuma idan ka duba akwai mai jam'iyyar, ƙarshe dai dole shi za a mayar da jam'iyya. Dole Kwankwaso zai nemi solution. Solution ɗaya ya rage a Kwankwaso shine cewa lalle ya koma ADC ya nemi mafita. Kuma shawaran da muke bayarwa shine muke bashi cewa ya haƙura da maganar takarar shugaban ƙasa, ya zo ya kare gida. Wannan yana da muhimmanci a wajen Kwankwaso. An yi wa Kwankwaso rauni, rauni mai ƙarfi wanda ba a taɓa yi masa raunin ba a siyasance, wanda Abba ne masa. To kuma idan ka dubi abu biyu, ɗaya zai iya kasancewa.
An yi masa rauni 44 local government. Har yanzu muna nazarta, ko ina nazartar irin raunin da aka yi wa Kwankwaso, wanda na yi sharhi akan 'yan tsakiya aka ɗauke masa. Ko akwai local government ɗin da aka fi masa ɓarna sosai yanzu, kamar Bichi. Bichi, duk inda za ka yi tunaninka a Bichi, Kwankwaso kamar ta kubuce masa, sai dai wani ikon Allah, saboda ba zai iya dawo da ita lami lafiya ba, saboda ƙarfafan mutane da suka je suka haɗu a Bichi. To waɗanda za a samu su keta su, to akwai irin wasu daga cikin local government wanda har yanzu alƙalmukan ba za su fito ba sai bayan an ware, Abba ya ɗau matsaya, Kwankwaso ya ɗau matsaya, mutanen Kwankwaso sun koma wajensa, mutanen Abba sun zauna a wajen Abba. To a nan ne za ka iya ganin ƙarfin raunin da aka yi wa Kwankwaso. Amma dai idan ka dubi Bichi, mutane ne waɗanda tun da suka bar Kwankwaso ban ji sun yi da wasa, sun tafi kenan. Nan gaba kila shi zai iya mafitarsa shine dole sai ya rage tsaho, ya nemi mutane, kuma ya rage buri, ya rage wannan abin da ake kira ko kama karya ko wani abu dai. Dole sai ya nemi mutane wanda ya yi
Amma yanzu yana kan hanyar ragewa abubuwan da kake gani?
Dole ne, ai ɗan siyasa ne, saboda har yanzu gidansa shine vacant na duk 'yan siyasan Kano, kuma ina tabbatar maka nan da bayan sallah zaka ga ana ta tafiya.
Ana koma.
Ana komawa gidansa.
Na kamar Tsohon ɗan majalisar Fage ma.
Na Fage wannan ya yi wa kansa base abu, amma wanda za ka ce siyasar ko ta kuɓuce masa ko bai tsaya ya yi karatun siyasa ba shine Jobe, wanda daga ganin takun da Abba ya sallami Jobe. Amma a Jobe ne kila nan gaba ya farka a karatun siyasa, kila ya nemi mafita. To akwai local government da yawa, wasu mutanen Kwankwaso ne za su koma wajensa, wasu mutanen Abba ne za su koma, wasu mutanen Ganduje ne za su koma wajen Kwankwaso, wasu kuma mutane ne ɗaiɗaiku a cikin gari waɗanda suke son takara, suke son su zama wani abu. Shi yanda Kwankwaso ya gagari kowa shine gidansa yakan iya ba wa talakawa kaso 70% takara.
Kwankwason jiya kake magana, ɗanga.
Ai a tun da ya taho, idan ka dubi siyasarsa, kusan haka yake. Shi ba za a ce kai tsaye ba a sayar da kujera a gidan Kwankwaso ba, amma dai maganan adalci shine shi yakan iya bayar da kaso 70 ba ko sisi, ba alfarma, babu wani alaka, kawai tsabar siyasa ne yasa yake wannan. Amma idan ka dubi gidan Ganduje, za ka tarar idan ba mai kuɗi ba ne, wani ma double allocation ake siyarwa. In aka siyar maka, wani idan ya zo ya fi ka farashi, za a mayar ma, ko kuma dai a san yadda aka yi da kai ta abin nan ta ragewa. To za ka tarar cewa 'yan siyasa, mu gane, 'yan siyasa biyan bukatu ne a wajen 'yan siyasa.
Yanzu Kwankwaso Ɗanga ya mutu ko har yanzu yana raye?
Kwankwaso har gobe a Kano shine a gaban kowa, don idan ba haɗuwa aka yi ba, ba za a iya kayar da Kwankwaso ba. Shi kaɗai zai iya.
Yanzu haɗuwar Abba da su Ganduje duka wannan.
Har yanzu tafiya yau da kullun shi zai nuna. Har yanzu ai tafiyar Ganduje da Abba ba gaskiya ba ne, akan ruwa aka yi ginin, ba za a tabbatar ba sai nan gaba. Wala Allah kuma shi yau ta riske Kwankwaso shine kaman yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk abin da Allah ya daga sai ya sauke, kuma Allah yana cewa tilkal ayyam nudawiluha bainan nas. Kuma alamun sauke mutum shine zaka tarar da cewa na kusa da shi da na kusa da shi ake haɗuwa a kai shi. Kamar Annabi Musa, kaga dai shi ya kai Fir'auna ƙasa, Fir'auna ne ya rene shi da sauransu. Idan ka bi tarihi, irin su Sardauna da aka kau da su, irin su Murtala da sauran, duk da na kusa da su aka kau da su, saboda wannan sunnan Allah ne. Zaka gani wanda ka fi renawa nakan shi zai zo kuma ya yi silan kau da kai. To wala Allah Kwankwaso ta wannan wajen, wala Allah wannan abun ya yi aiki a kansa. Amma dai a siyasance har yanzu, har gobe ba mu san jibi ba, Kwankwaso shine a gaban duk wani ɗan siyasa. Don har yanzu duk ɗan siyasan da ya ce maka zai iya buga da Kwankwaso, ka ce shi kaɗai ya tsaya a local government ɗinsa bai nemi taimako ba, Kwankwaso ne zai kai shi Har gobe.
Har yanzu.
Kwankwaso kawai yana da matsaloli a Kano ta Kudu, Kano ta Arewa. Su siyasan su, idan ka nazarci siyasa, ya sha bamban da cikin birni, amma cikin ƙwaryar Kano ne, Kano Metropolitan, har yanzu ba wanda yake Kwankwaso.
Ɗan gada, me za ka rufe?
To, abin da zan rufe shine dole mai girma gwamna sai ya mayar da hankali ya yi siyasa. Gwamnati yake har yanzu bai ɗauko siyasa ba. Siyasa sai ya buɗe ƙofa, siyasa sai ya taimaki mutane, siyasa sai ya saurari kowa, sai ya siyi banza ya biya, ya siyi gaskiya ya biya. Amma yayin da ya ce shi ya dogara da 'yan siyasa ne, su za su yi masa aiki, to ba za su yi masa aiki ba. Ya gani dai a taron da aka yi, kowa duk Kano sun gani, sun ga abubuwan da ya faru, duk da su wasu ɗin hayan mutane suka yi, to shi ko hayan ba a yiwo masa ba. Wa'annan abin da ya kamata ya tsaya ya lura, saboda duk wanda zai faɗi magana, ka faɗi gaskiya. Lokacin da mutum ko ya yi amfani da ita ko bai yi amfani da ita ba, wani lokacin zai zo ya ce wani ya taɓa gaya min wannan magana.